Turmi na farko, Adamu Bahagon Dage, Bahagon Alikawoji, Adamu Bahagon Dage shine hannun dama mai kallo da mara ja daga ɓangaren kudu. Farmaki mai kyau, Bahagon Alikawoji, wanda point guda Bahagon Alikawoji, Bahagon Alikawoji a kan karin Adamu Bahagon Dage, wato kafa sama ɗaya waje ɗaya a ciki. Bahagon Alikawoji, Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Bahagon Alikawoji ya farmaki Adamu Bahagon Kawoji a da'ira ta 18. Rocket kenan. Shagon Mada kenan inda za su fafata damba da shida Rocket, wanda wannan wasa ne wanda Rocket a kan idona ya bige Shagon Mada sau biyu, inda Shagon Mada shi ma ya bige Rocket sau ɗaya. Shagon Mada wato Shagon Mada kenan ake fesa masa ruwa. Rocket kenan aka ɗauko kiɗan Mamman na Sa'ina. Rocket. Shagon Mada. Wato ana buga aljanar ta taso ta taho. Karfe 5:49 daidai agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Dan ne za a fafata tsakanin ɗan hutu Shagon Mada daga ɓangaren kudu, wato ga Shagon Mada nan dai Yana karanta tasa da lasiman a da'ira ta 12 daidai, inda ga Shagon Mada. Roget, Roget, alƙali na tsakiya da ya femi tuni ya busa wannan fafa ta dambe, wanda wannan wasa Roget ya samu nasara akan Shagon Mada har so uku a wannan shekara da muke cikinta. Shagon Mada dai shine hannun dama mai kallo da mara ja daga ɓangaren kudu, inda Roget na Mamman Sanyin na shine hannun hagu mai kallo da mara. Shagon Mada, Shagon Mada, Shagon Mada, Shagon Mada, Roget yana awo. Shagon Mada, kuɗi da naira 15,000. Shagon Mada, Shagon Mada, Roget, Shagon Mada, Roget da shi ne. Shagon Mada, Shagon Mada, Shagon Mada, Roget ya farmaki mai kyau. Roget, Roget, Shagon Mada, Shagon Mada, Shagon Mada, Shagon Mada, Shagon Mada ya farmaki Roget da da'ira ta 18. Wato dai tun da na ga wannan shiga na Shagon Mada ya yi, ya zare kisa guda, ya zare kisa guda, wanda tuni da alƙali ɗan tsakiya ya busa wannan kisa, wanda Shagon Mada ya samu dama da babban rinjaye. Da yake kenan, wato ya tafi ya je ya yi zaɓe, wanda ya ɗauko, wato ya ɗauko Dogon Messi a don Bagon Dage a wannan wasa da za a ke fafata mai daraja na biyu, wanda mutum biyu ne suka rage a kudawan dambe. Shagon Audu Tunga kenan daga Kuramada, wanda zai zo ya ɗauki wannan wasa. Shagon Audu Tunga.
Shagon Audu Tunga, ka yi zaɓe.
Shagon Audu Tunga wato ya ɗauko.
Ka biyo shi.
Wato Shagon Audu Tunga ya ɗauko Alasa duku-duku. Bago Alikawoji shi ma gashi na ya tafi ya ɗauko nasa.
Bago Alikawoji.
Bago Alikawoji ya ɗauko Shaban. Wato dai duka dai wannan wasanni ne masu matuƙar kyau. Wato Dogon Sarga, wato Dogon Sarga ya ɗauko Shagon Dan Bature na Gulgula wannan wasa, wanda Gurama da sun rage su su uku.
Allah ka ba mu da kusa.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wato wannan magani kenan mai suna Solution, wanda yake ɗauke da magunguna na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin dukkanin sanyin da ya dame ka a jikinka. Wannan magani yana a cikin mazubi mai kyau, gashi nan idan aka zaro shi zaka gan shi, wanda akwai bayanan yadda ake shan wannan magani. Gashi nan kun gan shi an ciro da shi, zaka sha. Ana ba yaro ƙarami, ana ba yaro babba, da duka bayanansa mai suna Solution. Wannan magani ga yadda zaka sha shi a jikinsa. Solution, wannan magani magani ne mai matuƙar muhimmancin gaske wanda ke yaƙi da sanyi. Za mu kai maka ko ina. Sai ga kuma ɗan uwansa shine Super Antigen, shi kuma wannan na gari ne, Super Antibiotic. Gashi nan shi ma gashi nan a ƙasa. Duk mai so sai mana magana ta wannan lamban waya domin mu kai maka maganin duk inda kake ciki. Super Solution magani ne wanda zai kawo muku warwaran matsala da izinin Ubangiji. Ga yanayin yadda za ka sha magani yana da shi a jikinsa. Jama'a, sai mun saurare ku, ku neme mu ta a namban wannan waya tamu wanda za ku samu wannan magani a nan waje na Jamash Damba Kano, ko kuma kai mana magana da wannan lamba ka ce kana so mu saka a cikin group. Wato wannan magani ga yanayin yadda za ka sha shi. Za ka sha, yaro zai sha rabi, babba ya sha, wanda ga magunguna nan dai suna da yawa a cikin ku. Sai mun saurare ku, za mu kai muku magani duk inda kuke a ciki. Ne muku fatan alkhairi. Ko abucin gam kenan.
Bahagon Buma kenan. Autan Bahagon Buma kenan. Shagon Abucin Gam.
Don bana gaba.
Chadi Jamilu Jama'a ke muku barka da zuwa wannan kayatar wasa, wanda wani wasa ne aka sa shi kware kware tournament. Wannan wasa ne za a fafata ne tsakanin Guramada inda suke da wakilcin Bahagon Buma wanda ke sanye da damara ruwan ganye, sai Shago Abucin Gam daga ɓangaren kudu wanda ke sanye da damara kore.
Minti 3 ina mai agogo.
Ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wato fafatawa dambe wanda dabbar ya kasa masa kware-kware kuɗi tsakon shaganin Shago Abucin Gan wanda ya ji ya canja damara ya mai da asalin damara da kudawa suke sawa shine jajan jaros. Shagon Bagon Buma, Shagon Bagon Ma shi ne ke sanye da hular saƙi. Faraki mai kyau, Shago Abucin Gam, Shago Abucin Gam ya shigo da karshashi. Shago Abucin Gam na miƙa kai. Shago Abucin Gam, Shago Abucin Gam, Shago Abucin Gam ana ɗauki ba daɗi. Shago Abucin Gam ya samu nasara akan Shagon Bagon Uba a bugun da ya bugun daga kai sai mai tsaron raga. Yayan Tarasa kenan yadda za su fafata nan ba da shi da Bahagon Gambo a wannan kware-kwaren wasa da aka sa. Bahagon Gambo kenan da za su fafata dambe da shi da Bahagon Gambo kenan da ganinsa akwai karshashi a jikinsa gab da fafata wannan wasa. Bahagon Yahayan Tarasa. Bahagon Yahayan Tarasa kenan dan Guramada. Karfe 5:39 daidai agogon Najeriya kamar da caji, wato Bahagon Gambo kenan wanda alƙali da zai tafiya fafata dan kenan, wanda tuni alƙali da tsake femi ya busa wannan fafatawa. Bahagon Gambo, Bahagon Yahayan Tarasa, Bahagon Gambo da shi ne hannun dama mai kallo da mara jaba kuɗe dafa mai kyau. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, alƙali da tsakiya wato Gurama da dai na gena kawo ƙorafi daga can sama, wato kashe shi bai wahala ba. Za a fafata tsakanin Bahagon Sarga dan Guramada wanda yake ɗaura hannunsa kamar da kuke gani wannan salo ne ɗaura aure da za su fafata nan ba da shi da ɗan daba wutar ɗan Bunza.
Ba wuce ɗan Bunza kenan, shi bai da ke ɗaura hannu da za su fafata nan ba da shi da Bahagon Sarƙa. Bahagon Sarƙa. Bagobiri kenan. Karfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Fafata damba ne tsakanin Bahagon Sarƙa na ɓangaren Guramada, shi da can ba mai kallo to ko ne na nasa kalan ta ɗana siman nasa ɗan daba wuta ɗan buza ya je daura da shi ɗan daba na wuta ɗan buza. Ɗan daba wuta ɗan buza bajamushe, ɗan daba wuta ɗan buza.
Dogon sarƙa, ba hagon dogon sarƙa, gurma da gura gura da garfa ka lafiya.
Bahagon Sarƙa. Ya busu wannan fafata tsakanin ɗan daba wutar ɗan buza, shi ne hannun dama mai kallo. Bahagon Sarƙa na ɓangaren Guramada. Bahagon Sarƙa, kowanne ya tada dogon kari. Ɗan daba Bahagon Sarƙa, ɗan daba wutar ɗan buza, dogon kari.
Domin wannan kisan abi yake. Kana da mun feli ya wani.
Ganga sun ce wallahi yanzu komi ɗaya da ɗaya shi da shagon mata.
To za mu ga su musu bawo za su ji fasta feli ya wani ko ba za su ji fasta ba, za mu gani. Da mun gaya masa.
Ɗan daba wutar ɗan buza, dogon kari.
A riga da shiga shagon mana sai na ga yana yin bacci. Eh. Ga nan
Ɗan daba wutar ɗan buza wanda har yanzu dai ba wata farmaki. Ɗan daba wutar ɗan buza har yanzu. Farmaki mai kyau, dogon sarƙa ya yi kutse ya ratsa. Bahagon Sarƙa, ɗan daba wutar ɗan buza na kai.
Subhanallahi. Rabo ta ci, rabo ya ci.
Ɗan daba Bahagon Sarƙa.
Ga dabban nan tsakanin
Bahagon Sarƙa, ɗan daba wutar ɗan buza, Bahagon Sarƙa, farmaki mai kyau, Bahagon Sarƙa, Bahagon Sarƙa wato ya kai farmaki. Wannan shi ake cewa duka ɗaya mai ƙarfi. Farmaki mai kyau, ɗan daba, ɗan daba Bahagon Sarƙa, Bahagon Sarƙa yana jinkiri, yana jinkiri. Ɗan daba wutar ɗan buza, farmaki mai kyau, farmaki mai kyau, Bahagon Sarƙa. Bahagon Sarƙa ana ɗauki ba daɗi. Ɗan daba shi ne dai har yanzu akan kari wanda ya mamaye wannan zango. Farmaki mai kyau, yana yin haƙarƙari.
Alƙali da suke ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Sanin Kurna zai sauyawa masa dambe, yana karanta masa wanda baban gida shi ma daga ɓangaren Guramada.
Ya ce ya ba da fansa ɗaya, ya ce amma akwai shagon alamu, akwai ɗan kanawa a gefe. Kun ya ba fansa ku da kuke dariya.
Wanda ba gima yake gaya masa ba. Suke hada da su fafata a damben turmi na biyu tsakanin Bahago Sarga daga ɓangaren Guramada, sai abokin fafatawarsa dan daba wutar dan buza babban dan daba, dan daba, dan daba. Bahago Sarka, farmaki mai kyau, dan daba. Bago Sarka, wanda kowanne ya ji an karanta masa. Farmaki mai kyau, dan daba.
Wallahi bari kula da kambun nan, ƙyale shi ya aiki shi ma kambun. Bahagon Sarka.
Bahagon Sarka, wanda har yanzu dan daba wutar dan busa shi da ke mamaye da fili. Dan daba shi da nan mai kallon bai farmaki mai kyau, rataya alkali da tsakiya kawo ɗauki. Bago Sarka, Bago Sarka, wato dan daba. Bago farmaki mai kyau, ana ɗauki ba daɗi. Bago Sarka har yanzu dai dan daba wata dan buza shine akan kari. Dan daba. Bago Sarka, ana wata ba wajen nan wai ita kumursu.
Ya nutsu wallahi, dan daba ya nutsu.
Dan daba wuce dan buza.
Wannan dan ya kusa karewa, dogo sarka ta ɗaura hannunka. Subhanallahi, gaishe ka.
Dan daba wuce dan buza.
Gaishe ka Bahagon Sarka, gaishe ka Bahagon.
Farmaki mai kyau, Bago Sarka ya kariya.
Yaro sabon tashi a Guramada, yaro sabon tashi a Guramada.
Bago Sarka.
Shagon ka ɗaura hannunka.
Bago Sarka, Bago Sarka, wato dan daba. Bago Sarka, Bago Sarka, Bago Sarka, wato Bago Sarka an nitse ke. Bago Sarka, alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo. Wato wanda dai Bago Sarka ya dafe wannan lokaci, wanda ya yi matuƙar ƙoƙari, wanda a gani na shine wasan sa na farko a jami'ar dambe kenan daga ɓangaren Guramada, inda za su fafata nan da shi da Bago Ramadan. Poston Guramada. Ana cire masa sarƙa.
Saboda ka kira Sarki Abdullahi dan Sarki Abdullahi.
To kuma wanda ya kira autan mamman fa zo nan. Wanda ya kira autan mamman.
Kira autan mamman din ne aka yi.
Bago Ramadan kenan. Fasto ne mai takwasara wanda aka ɗauka.
Bahagon Ramadan kenan wanda shi ma an ɗauko shi, wanda duk wani bagura ma ɗaya. Bahagon Ramadan. Minti 25 za a fafata dan tsakanin Bahagon Ramadan Bajamushe wanda ke sanye da damara shudi. Wato Bahagon Ramadan gashi nan ya ɗaga hannu ya an tafa masa babban tafi. Za su fafata da shi da fasa Guramada. Tuna alƙali da tsakiya musu wannan fafata da Bahagon Ramadan. Fasto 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 na Guramada shi ne can bayan mai kallo da mara ruwan ganye daga ɓangaren Guramada, inda Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan wanda da yawa Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan wato ya kai wata kyakkyawan kora wanda fasan Guramada dole sai ya yi. Bahagon Ramadan fasan Guramada, wato Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan fasan Guramada. Bahagon Ramadan faso da Guramada, fasan dogo mai takwasara. Farmaki mai kyau, farmaki mai kyau, wato Bahagon Ramadan ana ɗauki ba daɗi. Fasa Guramada da Ramadan ana ɗauki ba daɗi a wannan fafata da badaki a yammacin yau. Faso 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 akan kari, akan kari Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Faso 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 Guramada, wato Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan fasa Guramada ana ɗauki ba daɗi ana cikumar da wanda alƙali da tsakiya. Bahagon Ramadan wato ya ce ana ya kushi. Minti 2 da sakan 36, wanda yana ce masa ba faɗa ba ne wannan wasa, kuma ya ba shi haƙuri. Ali dan tsakiya zai mai da su fafata a dambe ta biyu tsakanin Faso na Mai Takwasara da Bahagon Ramadan a wannan wasa da ake cikumurɗa, wanda a zagaye na farko Bahagon Ramadan shine ya haye kari ya riƙe wannan zango. Bahagon Mai Takwasara, fassan Mai Takwasara, na ce Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Ramadan, Bahagon Mai Takwasara, Faso Fasa Mai Takwasara, Fasa Mai Takwasara, Fasa Mai Takwasara, Faso Faso Faso, ana ɗauki ba daɗi, ana ɗauki ba daɗi. Faso Bahagon Ramadan ya ɗauke ba wato wani abu da aka yi wannan waje. Bahagon Mai Takwasara yana kallon yadda ake fafata wannan dambe. Faso Faso akan karin Bahagon.
Ya gaji, wallahi ya gaji, subhanallahi, wallahi ya gaji, ya saka wankari, ya saka faso, gaishe ka faso, wannan kai, subhanallahi, wahala ide, wahala ide, gaishe ka alin mama, gaishe ka alin hajiya.
Fasso na mai fassan Mai Takwasara shi ne hannun hagun mai kallo da mara shudi. Bago Ramadan. Fasso akan karin Bago Ramadan. Fasso. Fasso. Rataya mai kyau wanda dabba ke na turmi na ƙarshe. Bago Ramadan, Bago Ramadan, wato ƙarfi ne da ƙwarewa da iyawa. Bago Mai Takwasara. Fasso, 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 ana ƙwanƙwashe.
Ya ce wannan aikin ba kyau, ya ce aikin nan ba kyau.
Wato an yi ɗauki ba daɗi a wannan dambe tsakanin. Tuni dai alƙali da suke ya ce wannan wasa yi turmi biyu kenan, wanda basa Mai Takwasara ya samu nasara.